Sabon gidan talabijin nan mai farin jini, wato Ƙauran Gwandu TV.
Jama'a masu kallon Ƙauran Gwandu Television, assalamu alaikum. Barkamu da haka, barkamu da sake saduwa da ku a cikin wani shiri na musamman wanda hukumar wannan gidan talabijin ke ɗaukar nauyin kawo muku. Yau ga mu cikin babban makabartar wato garin Birnin Kebbi, a inda aka zo domin wato a yi sallar jana'iza da kuma ruhe mamatan nan waɗanda Allah ya kawo musu wannan wato ƙarshen lokacinsu, waɗanda suka samu wato nutsewar jirgin ruwa a nan wato shiyar Takalau. Sai a biyo mu a hankali domin a ga yadda sallah za ta kasance.
Ƙarami na? To ga babban nan.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah, kamar yadda kuke gani, ga mu cikin makabarta. A madadin gwamnatin jiha, mun zo mu yi attending na sallar jana'iza, mu tabbatar da mun je mun yi jaje zuwa ga su iyalan marigaya, mu kuma yi ta'aziyya, mu kuma ba su abin da Allah ya hore na ƙarƙashin hukuma tamu. Muna godiya ga gwamna da ya ƙarfafa muna ofis ɗinmu na ba da agaji ga kowane irin hali da kowane irin ibtila'i ya faru a cikin jiha. So shi ne jawabinmu a taƙaice. Kana gani kamar ga muna mu duka da mu da mutanenmu, da yake ciyaman ɗinmu Allah ya kaddari yana umara, baya nan, amma dai duk abin da ake ciki ya jiya kuma ya sani. So muna yi ma gwamnatin jiha jaje, muna yi ma uwayen shi da mutanen gari jaje. Ubangiji Allah shi gafarta musu, Allah ya sa sun huta, Allah ya sa aljanna ce makoma. Shi ne bakin jawabin insha Allah.
Allah ya sanya, Allah ya ba da Ubangiji Allah shi musu gafara. Allah ya sa ƙarshen wahala kenan. Allah shi yahe musu. Ladan alura.
Ya turo.
A gaishe ku jama'a. Mun gode. Allah ya saka muku. Allah ya biya ku. Allah ya saka muku. Allah ya ƙara muku. Allah ya ƙara muku.
Ai haƙuri. Ai haƙuri baba. Tun lokacin da mun ka samu labarin wannan ɓannar jirgi, muke muna ta yawo da mutanenmu da sauran mutane na Birnin Kebbi Local Government.
Ran nan tare da su
Mun yi ƙoƙari irin daidai ga ƙwarewarmu, mu ma mun shiga an yi da mu. Allah bai kaddari an ka samu ganin su ba. Kullum da abin muka kwana kuma da shi muka tashi. To Allah ya kaddari yau an ga gawarsu, muka je aka yi sallah da mu. Muka ce bari mu zo mu yi jaje a madadin gwamnatin jiha. Ka san mai girma gwamna bashi nan, sannan ciyaman ɗinmu shi ma bashi nan. To mun zo mun wakilce su, mu yi wannan ta'aziyya zuwa gare ku, mu ba ku haƙuri, mu kuma roƙan muku Allah shi musu gafara. Kuma da saura Allah ya sa mu cika da imani, Allah ya tsare. Sannan bisa ga kowa da kowa da shi an kai. Duka da su aka yi sallah.
Mun gode, jama'a, a gaishe ku, mun gode.
Kuma ga abinci nan mun kawo a madadin hukuma ta SEMA ƙarƙashin Jagorancin Dr. Nasiru Idris Kauran Gwandu ya umarce mu da duk sanda an kai wani abu makamancin haka, ko gobara ko rasuwa ko na, mu tabbatar da mun tahi mun kuma jajanta muku, kuma abinda Allah ya hore na a taimaka muku, a taimaka muku. Ga abinci nan mun kawo muku daban-daban, da shinkafa da masara da man gyaɗa da magi da gishiri, duk abinda abinci da mai, buhuna ga sunan. Allah ya haƙuri, ya haƙuri, Allah ya gafarta.
To Allah, muna gaishe su. Mun gode, mun gode. Allah saka musu alheri. Da farko har ƙarshe Allah sa su gama lafiya. Da farko har ƙarshen su Allah su rawa. Lokacin Muhammadu Allah sa a gama lafiya. Mun gode. Abinda an ka roƙa na Allah shi ansa. Mun gode, mun gode. Sannun ku da hikima, sannun ku da hikima. Mun gode.
Iyalansu. Allah ya sanya, Allah ya sanya, Allah ya sanya. Ayi haƙuri, ayi haƙuri. Mun gode ƙwarai, mun gode. Masha Allah.
Allah ya sanya.
Allah ya sanya, Allah ya sanya.
Lafiya. Ai ta haƙuri.
Kallon mu, kun dai ga yadda wannan sallar jana'iza da kuma ruhe waɗannan bayin Allah da suka rasu domin wato hadarin jirgin ruwa da suka samu shekaran jiya a nan anguwar Takalau, wanda hukumar gidan talabijin ɗin Ƙauran Gwandu a ƙarƙashin jagorancin General Manager Alhaji Yahaya Ya'u Lele, wato tare da tawagar ma'aikatansa, muka zo a nan domin mu shaidi wannan wato ainihin sallar jana'iza da kuma ruhe waɗannan bayin Allah. Da fatar Allah shi musu rahama, shi gafarta musu. Shatima Aliyu Haliru, Ƙauran Gwandu Television.